A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Thumma amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. A dukkanin yabo tare da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna ƙara gode masa da neman agajinsa da taimakonsa da datarwansa a cikin dukkanin lamuranmu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu zuwa ga dukkanin wani abin da ya yarda da shi, sawa'un na magana ne ko na aiki ko na ƙudurcewa. Kamar yadda na ambata, wannan takaitaccen tsokaci ne a kan mabiya Dr. Idris, Allah Ubangiji ya masa rahama, wanda zan yi bayanai ɓangarora guda biyu. Ɓangare na farko, zan ainihin yi bayanan da daman na riga da na yi makamantansu a baya, sai kuma ishara akan wata gaba mafi muhimmanci wacce ake akanta a halin yanzu. A baya na sha maimaitawa dalilan da ya sa wato ainihin na fara tanka su. Na maimaita wannan wurare ainihin mabambanta, ta yadda waɗannan mutanen suka lizimta wa kansu suke ƙoƙarin maida wato tafiyar sunna kaman fati ne na siyasa, ta yadda idan kana tare da wannan ɗan siyasan, to waɗanda suke ba shi ba dole sai ka yi ƙoƙarin rusa su ta kowace hanya. Ta yadda waɗannan mutane mabiya Dr. Idris suka lizimta wa kansu dukkanin wani malamin da suka samu saɓani da shi, hanyar da za su mu'amalance shi ba irin hanyar da magabata suke mu'amalantar junansu a lokacin da aka samu saɓani ba. Alhalin kuwa sun ce su Ahlus sunna ne. Alhalin kalman Ahlus sunna, daga lokacin da kace kai Ahlus sunna ne, wannan kalman tana lizimta maka duk abin da za ka yi, za ka yi koyi da sunna 100% gwargwadon iyawarka kai. A matsayinka na Ahlus sunna, duk abin da za ka yi, wannan abun an riga da an yi shi, naka koyi ne kawai. Duk wata zalla, tasliman jadaliyan, a ƙaddara zalla ko kuskure ko wani abu da suke cin mutuncin malaman sunna suke sa su a faifai, babu gaba guda ɗaya tallin tak wadda su ma idan an sa su a faifai, ma'ana an sa malamin su wanda suke intisabin kansu a faifai, irin wannan ma'aunin wanda nasu ba zai fi wari ba. Amma su ba wanda ya musu haka, saboda ba haka sunna ta koyar ba. Dukkanin wanda ya taso ya musu nasiha, dukkanin wanda ya taso ya musu faɗakarwa, ba wanda ba su masa jafa'i ba. Faɗakarwa na ilimi ba wanda ba a musu ba. Ka ɗauki misali Mala Alkanawi, Allah saka masa da alkhairi. Ba ya yi iya daidai ƙoƙarinsa na musu wato ainihin ishara da gyara kayanka bai zama sauƙe mu raba ba ta manhaji na ilimi zalla. Amma me aka ƙalubalanci Mala Alkanawi, me aka mayar masa da shi? Cin mutunci da tashanci da rashin mutunci da fitsara. Kai daga cikinsu akwai ma wanda ya tashi ya kira Mala Alkanawi da mulhidi. A babin menene? A babin raddi. Saboda mai Mala Alkanawi ya ainihin musu ishara akan abu kaza, malamin su ya gyara abu kaza ba daidai ba ne. Su kuma suna ganin a'a, duk abin da malamin su kenan ya zo da shi dole a yadda. Wannan shine ilzamin abin da maganar su take nuna, implication na maganar su. Duk wani abin da yake so sarai, duk wani saɓani na Ahlus sunna, kusan kaso 90 cikin 100 da yake gudana, wallahi a shafukan su zaka riƙa gani. A ɗauko wancan malamin a ce ɗan kwarom ne, ɗan raraka ne, ɗan siyasa ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, ɗan duniya ne. Wanda duk wata gaba da suka aibata shi da shi, suka lizimta masa wannan, suka masa wannan hukuncin, Dr. Idris shi ma idan aka auna shi da wannan gabar, shi ma zai mai, shi ma wato ainihin zai fada a ciki. Ta yadda shi da kansa zaka ji akan mimbari yana ambaton yadda yake mu'amala da 'yan siyasa, yadda yake tarayya da su, amma shi ba wanda ya ce masa ɗan kwaram, ba wanda ya ce masa ɗan raraka, ba wanda ya ce masa kaza.
Ya fito ya bid'antar da wanda ya ga dama, saboda kawai yana da wata matsala da shi. To wannan duka ba shi ba ne gabar da ta kai muka fara waɗannan bayanan ɗin. Magana ce ta dakta ya yi waɗannan abubuwan, an masa gyara ya ƙi a ɗauka. Balma waɗanda suka yi gyaran na ilimi an bi su da tashanci, an bi su da abubuwa marasa kyau, wanda ba ku ba bakin abun ba ne. Abun a fili yake tunda yana da kan midiya. Su Malam Anas Idris karatu suka zo suka yi na ilimi. Ka dubi irin su malaminmu, jagoran sunna, Sheikhul Islam namu a nan Najeriya, Dr. Sani Umar Rijiyar. Magana yayi, bai kira gari ba, bai kira sunan kowa ba, ba ma abin da ya faɗa na sifa. Kawai ya ce duk wanda ya ce Falastinawa ‘yan shi'a ne. To amma Hausa sun ce, mai ‘yan tsaki a aljihu baya jure as. Wani irin rashin mutunci ne, cin mutunci da rashin kunya ne Dr. Idris bai masa ba. Amma bai ce masa uffan ba. Hakan wannan yana nuna muku waɗannan mutanen in dai magana ce ta karatu, ka musu raddi na karatu, wala ba za su taɓa fahimtar ka ba. Tattaunawa ta ilimi su ba su san wannan yaren ba. Wallahi tattaunawa ta ilimi wallahi ba su san wannan yaren ba. Amma ka je ka duba ka gani. Ai akwai waɗanda suka auna musu da wani ma'auni makamancin wannan ma'aunin da suke tafiya da shi. Dan Allah yanzu kana ganin ana ɗauko su ana saka su a shafukansu ana ci musu mutunci? Ka ɗauki misali da mutane guda biyu. Ka ɗauki misali Baffa Hotoro. Da Allah yanzu kana ganin sun tisa su Baffa Hotoro a gaba. Suna musu wannan cin mutuncin? Saboda menene? Sun sani da sun taɓo su za su auna musu da irin ma'auni. Malam Murtala Asada, kuna ganin abin da ya shafi makarantarsu, ɓangaren waɗannan mabiya da Idris suna musu irin wannan? Saboda sun sani da sun taɓa su, to za su auna musu da makamancin ma'aunin da su ma suka auna musu. Shi yasa Dr. Idris ɗin da kankin kansa, ai ya fito kan mimbari yana ƙorafi, yana complain kan irin raddi da lafuza da Murtala Asada ya amfani da su a kan shi. Wanda a wannan lokacin ya jinjina mini, saboda ya ji daɗi na yi wa Murtala Asada raddi kan wannan raddin da Murtala Asada ya masa na rashin mutunci. Kenan kaga shi Dr. Idris lokacin bai ji daɗin lafuzan da Murtala Asada ya amfani da su a kan shi. Amma shi lafuzan da yake amfani da su akan ‘'yan uwansa malaman sunna, wanda sun fisa ta kowane ɓangare idan ka auna, ko kuma in ce mafiya yawancin ɓangarora, amma shi bai ganin rashin dacen waɗannan lafuzan. A wannan lokacin tunda na fito, na yi wa Murtala Asada raddi, haka ya fito kan mimbari, yana jinjina mini, yana nuna daɗin da ya ji, saboda na zo na kare shi. Kaga a wannan lokacin, kamata ya gane yadda bai ji daɗin lafuzan da Murtala Asada ya masa ba. To ya kamata shi ma kada ya amfani da irin waɗannan lafuzan akan ‘yan uwansa ahlus sunna. Bal waɗannan mutanen sun ɗauki wato ainihin ragamar mai da tafiyar sunna magana ce tafi har fati ne kawai na siyasa. Wanda yake tare da su duk ɓannarsa, duk kwaɓarsa, duk kuskurensa a yi shiru a kai. Amma wanda kuma ba ɓangaren su ba ne to shi kenan. To wannan duka ba shi ba ne abin da ni yasa na fara wato ainihin ba da amsa a kai. Ko fara auna musu da irin ma'aunin da su za su iya fahimta, tunda an auna musu da na ilimi ba ma'aunin da ba a auna musu na ilimi ba sun kasa fahimta, sun kasa ɗauka, sun kasa gyarawa. Balma a duk lokacin da ka zo kana musu nasiha, kana nuna kuskuren da suka yi a littafi, a ainihin wato ilmance, sai su rinka menene? Sai su rinka wato yin takabburanci akan wannan, suna nuna cewa sun kai ne yasa ake nuna kusakuransu, hassada ake musu. Wailul lishajiyyi min alkhali. Idan da irin wannan ma'aunin shine za a auna musu, to ai kaga su ne suka fi cancanta da siffanta su da mahassada. Menene bai faɗa ba akan Professor Isa Ali Pantami? Amma Allahu Akbar. Idan Allah ya tsare maka mutuncinka, na rantse da Allah babu wanda ya isa ya zubar maka da mutuncinka. Yau me hakan ya ragi Professor Isa Ali Pantami? Babu abin da ya ragu da shi. Gashi abin ya zo ya wuce, kuma sakamakon Wato hisabi yana nan yana jiransu. Hisabi yana nan yana jiransu. Abun ya riga da ya wuce, ya wuce. To, gabar da ta sa na shigo wannan, an kai matakin da billahi azim ‘yan bidi'a sun fara istidlali da maganganunsu akan wato ahlus sunna. Yau za ku fara tattauna da ɗan bidi'a, sai ya ɗauko maka wata magana wadda marwiya ce min afwahihim, yana lizimta maka. Ma'ana kenan kaga abinda ‘yan bidi'a suka kasa yi wa kansu, yau ga waɗansu sun buɗe musu ƙofa. Billahi azim, billahi alaikum, lokacin da wannan mafsadar ta kai irin wannan matakin, kawai dan kai kana tsoron zagi, ko kana tsoron a ce ka ware, ko kawai shikenan, ko kana tsoron a ce maka ɗan ƙungiya, dan ka san yana daga cikin mafi girman abin da suke tsorata mutane a ce maka kai ɗan ƙungiya. To shikenan, wannan an kai kat kenan, iya abin da za a tsorata ka da shi. To an kai matakin da ‘yan bidiya suna istidlali da maganganunsu. Kaga kenan anan aikin da ‘yan bidi'a suka so su yi tsawon lokaci suka kasa yi, yau ga waɗansu suna musu shi a cikin takaitaccen lokaci. Eh? Billahi alaikum. Gaba ta farko. Gaba ta biyu, akwai waɗanda ba sa intisabin kansu zuwa ga wannan tafiyar, ma'ana ba sa jingina kansu zuwa ga Dr. Idris. Amma yanayin yadda waccan tafiyar ta ginu akan isƙaɗin dukkanin wani wanda aka samu saɓani da shi, a ce ɗan kwaram ne, a ce ɗan raraka ne, a ce ɗan baya kishin sunna ko baya raddi, saboda su manhajin su raddi shine wannan cin mutuncin. Shine a fito a ce maka, a jefe ka da waɗansu alfazu, a ce maka mumayye irin yadda ya jefi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da wannan kalmar. A ce maka ɗan bidi'a ko imamu ahlul bidai irin yadda ya jefi imamu ahli sunnati wal jama'a Abdul Wahab Abdullah. Ko kuma a ce maka ɗan korom, ɗan raraka, wannan to shi ne raddi. Wanda baya yin haka matsoraci ne, wanda zai buɗe littafi ya biya wa ‘yan bidi'a karatu, ya buɗe ya nuna in wannan ba raddi ba ne. A nasu terminology, a nasu istilahin ne. To shikenan, tafiya da ta kai haka, kaga gaba ta farko, ‘yan bidiya sun fara istidlal da maganganunsu ko? Sannan kuma su kuma sun dawo suna aunawa dukkanin wanda baya irin wannan hayaniyar irin tasu da cewa ɗan uslubi ne. Duk lokacin da ka buɗe littafi ka musu mu'amala ta ilimi, gyara na ilimi, sai a ce maka ɗan uslubi ne, a ɗan maja ne, a ɗan kaza ne, a ɗan kaza ne. Wannan duka yana nuna maka menene? Wa in dalla ala shay'in innama, yana nuna maka kawai su ba sa fahimtar yaren karatu. Shi yasa su Baffa Hotoro, su Murtala Sar da suka musu yare makamancin irin nasu, sai aka zauna lafiya. Sai aka zauna lafiya. Duk cin mutuncin da Baffa Hotoro yau ya musu, baka ganin suna wato menene, suna ɗauko shi suna terere da shi, suna jifan shi da waɗannan alƙab ɗin. La ilaha illallah. Ya lal ajab. Shikenan, tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya. Yau aka wayi gari, Dr. Idris, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, ya bar duniya. Don girman Allah, a lokacin da Dr. Idris ya rasu, a cikin ahlus sunna akwai waɗanda ba su nuna damuwarsu ba? Ni dai ban sani ba. Baki ɗayanmu mun nuna damuwarmu, mun yi posting, mun yi abubuwa daban-daban. Saboda menene? Mu ba mu ɗauki abin manhaji ba ne na arama, ko kuma ba mu ɗauki abin a matsayin na cewa tunda an mana mu ma bari mu rama. A'a, mu mun san su ahlus sunna ne, ko da su suna mana kallon yan bidiya, domin Dr. Idris ya maimaita ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kan cewa duk kan cewa wato yan izala yan bidiya ne. Ku je ku saurari kaset nashi mai taken ƙungiya da ƙungiyanci. Ya yi idilaƙin cewa yan izala yan bidi'a ne, har ma yake ce masa, har ma yake kalubalanta a kawo masa aya da hadisi da sauransu. Wannan duka ba shi ba. Lokacin da dakta ya rasu, waɗannan abubuwan da ya yi, Kamata yi menene a ɗauke su a matsayin kuskure, a nema masa gafara a kai, a yi shiru, an rufe wannan ƙofar, a zo a ci gaba da tinkaran 'yan bidi'a, a ci gaba da tinkaran 'yan ƙalaƙato, waɗannan waɗanda suke zame ma musulunci wato ainihin cikas, a zo a tinkare su. A'a, sai aka ce to wannan abin da ya yi na cin mutuncin malaman sunna, na sauka daga manhajin salaf, to wannan abin da ya yi yanzu shine kuma abin da za a riƙa a matsayin manhaji, a matsayin abin da za a nemi kusanta zuwa ga Allah da shi. Wannan abin shine raddi. Don haka waɗannan waɗanda suke a matsayin magadansa, wannan abubuwan da yake shi ma da yi su kuskure ne, sai ya zama to su ma yanzu abin da za su yi riko da shi kenan. A lokacin da mutum ya rasu akan waɗansu kusakurai, kuma bayan rasuwansu waɗannan kusakuran suka ci gaba da wanzuwa a matsayin kusakurai, to kaga wannan lokacin sai a yi shiru a kansu, a nema masa gafara a kansu. Amma a lokacin da mutum ya rasu ya bar waɗansu kusakurai, sannan waɗannan kusakuran sai aka maida su daidai, aka maida su bal su ne ma manhaji, aka maida su ma su ne ma abin da za a auna kai Ahlus sunna ne ko kuma kana raddi ko kaza ko kaza. To kaga a wannan lokacin tunda kuskuren an maida shi manhaji, to kaga lokacin wajibi ne a fito a yi magana a kansa. Dan haka ne hatta daga cikin malaman sunna wanda ya yi wani kuskure, ko da a cikin littafi ne, cikin rubuce-rubucensa ne, ko cikin wato ashiriɗa nasa ne, ko wani abu makamancin haka, wannan kuskuren idan ya zamanto waɗansu ba su ruɗu da shi ba, za ka kalla malamai ba sa mai da hankali a kai. Yuɗuwa wala yurwa, ba a mai da hankali a kai. Amma kuskuren da ya zamanto sha'e, mutane suna ruɗuwa da shi kuma kuskure ne, to za ka kalla malamai suna tambihi su ce wani Ahlus sunna ne, wani kaza ne, yana da alkhairi, amma gaba kaza kuskure ne, gaba kaza kuskure ne. Ba buƙatan buga misalai akan abubuwan da suke, amma misali ko mu ɗauki misali guda ɗaya. Ka ɗauki misali hadithu sura, ko ka ce a hadithu sura, tunda yana da riwayoyi mabambanta. Babban malamin hadisi, ƙuduwa, imami a wannan zamani, Nasiruddin Albani, Allah Ubangiji ya masa rahama, ya ɗan samu zalla akan wannan hadisin, ko ka ce waɗannan hadisan da ma'anan tunda yana da riwayoyi mabambanta. Ya yi ta'awilin wannan hadisin kuma ya yi ƙoƙarin da'afa shi. Malamai ba su bar shi ba. Akwai waɗanda sun rubuta ma littattafai masu cin gashin kansu. Sun rubuta littattafai masu cin gashin kansu. Wannan misali ne kawai akan wato bayani akan wannan hadisan ne, ko wannan hadisin ne. To, a lokacin da ya zamanto dakta ya rasu, kamata yi menene wannan ƙofar a rufe ta, abin da yi na kuskure a nema masa gafara. Dukkaninmu mun nuna damuwarmu da rasuwar dakta. Dukkanin muna ji a jikinmu an mana rashi. Ko da ko muna da saɓani da shi akan waɗansu gaɓoɓi. Ko da ko mun tattauna da shi akan waɗansu gaɓoɓi ba mu samu fahimtar juna ba. A'a, daman babu inda ya zamanto lazimi a mahanga ta ilimi ko a mahanga ta hankali cewa kawai dan na ce ni da kai mu Ahlus sunna ne a ce wai ba za mu samu saɓani ba, babu shi. Sai dai idan aka samu saɓani yaya za a mu'amalanci juna, nan gizo ke saka. Tunda mun ce mu Ahlus sunna ne, sai mu koma mu mu'amalanci junan mu irin mu'amalar da magabata Ahlus sunna suka yi da junansu a lokacin da suka samu saɓani. Wani zai ce a'a, to ai magabatan nan akwai waɗanda suka shaddada wa junansu. A can inda ka karanto din cewa sun shaddada wa junansu, baka samu isharan cewa wannan shaddadawa din kuskure ba? Sai ɗaliban suka gaje su gabaki ɗaya kan wannan manhajin? A'a, yuɗuwa wala yurwa. To mu abinda muka zata dama lokacin da dakta ya rasu, mafi karanci za a ɗauki wannan abin da ya yi a matsayin wato kalamul aqran. Mafi karanci, ba wai ina cewa kalamul aqran ba ne ba fa, a'a, mafi karanci ina wato fahimtar da ya kamata a ɗauki shi a matsayin kalamul aqran, sai a dawo a haɗa gwiwa a yaƙi yan bidi'a. Sai aka dawo a'a, duk waɗansu waɗanda yake da saɓani da su za a ci gaba da ƙoƙarin kafe su da cin mutuncinsu. Shikenan aka ɗora daga inda ya tsaya. Kuma waɗanda suka ɗoran ɗin, waɗanda duniya take gani a matsayin magadansa. To billahi alaikum, tunda abin ya zamanto haka, Kaga yanzu abin ana ƙoƙarin a juya shi a maida tafiyar sunna kamar fatin siyasa. Ko ka yadda ko baka yadda ba, haka ne. Hankali lafiyayye yana fahimtar wannan. Saboda menene? Saboda duk abin da suka zargi wani malamin sunna, suka ci mutuncinsa, suka ce dan koram ne, suka koma menene, dan ma duk dan duk shi ma dakta yana da irin shi. Dan me yasa suka tsallake nashi, suka dira kan mutuncin waɗansu? Idan har wannan ita ce illar, to tunda illar tana tattare da malamin su, shi ma ya kamata haɗa da shi. Ina wa anzir ashirataka alaqrabin? Zaka fahimci a'a, ba wannan bace illar, sai dai an riki wannan a matsayin menene? A matsayin abin da za a riƙa, a matsayin abin da za a yi tasatturi da shi. Hoto, in an kalli wani malami ya ɗauki hoto da wani ɗan bidiya, ba fa wannan malami ya yi tanazuli, ya yi muwafaka da wannan ɗan bidiyan akan wata bidiyarsa ba ne. A'a, idan aka kalli wani ma duk ba ɗayan da ya faru fa, shikenan za a ainihin bi shi da alƙab na rashin mutunci, za a bi shi da maganganu marasa daɗi. A daidai wannan lokacin Dr. Idris ya wanki kafa, ya je taron 'yan shi'a, ya ɗauki spika, ya yi magana da su. Bidiyon yana nan a gaban shi, ya yi magana, ya yi magana, a yi wannan salatin da 'yan shi'a suke zuwa ƙarshe. Kun gane shi ai, ba sai na maimaita ba. Ya yi magana, ya yi magana, ana irin wannan salatin. Ya musu inkari ya kai. Dan me yasa ya ji? Mu ba mu taɓa tuhumarsa akan wannan ba, saboda menene? Bai wafaƙa musu akan wata aƙida tasu ba, bai yi tanazuli daga wata ingantacciyar sunna a dalilin zuwan wannan taron. Wannan mu ta hanyar da muka hangi wannan kenan. Wa in kana ba mu wafaƙa masa akan wannan ɗin ba, to amma tunda su sun ɗauki cewa duk lokacin da aka ganka da wani ɗan bidi'a, to shikenan ka zama wato ɗan maja ko kaza ko kaza, a zo a maka wannan ilzamat ɗin. To shi dan me yasa ba a masa ba? Shi fa wajen taron fa runguman ɗan shi a malamin su khabis ya rungume shi cikin bayyana murmushi da wato bayyana farin ciki a fiskarsa. Ina maganin Imam al-Qahtani ya ce la talqa mubtadi'an wala mutazandiqan illa bi afsati malik al-ghadbani. Kai wallahi a nan ina da bidiyon shi wanda ya zo ba irin maganganu marasa daɗi da ilzami na zalunci da bai yi wa shugaba Abdullahi Balalau da ainihin wato waɗanda suke tare da su kan shugaba Abdullahi Balalau sun ziyarci wata fada daga cikin fadan kafiran duniya. Wai dan me yasa shugaba Balalau da suka ziyarci waɗannan kafiran wannan fadar ba su musu wa'azi ba, ba su kira su zuwa ga musulunci ba, ko da ko daban ba wani ishu ne daban ya haɗa su? Wallahi ina da kilif ɗin yanzu haka. Yanzu kaga idan za a auna masa da wannan ma'auni, to shi ma yanzu sai a lizimta masa lokacin Dr. Idris da ka wanki kafa ka je wajen in shi'an nan, dan me yasa baka kira su zuwa ga sunna ba, baka hana su zagin sahabbai ba, baka musu inkari akan wannan? Sai a talizimta masa wannan. Shikenan tunda bai yi ba sai a aibata shi. Ba mai hankalin da zai fahimci haka. A abin da ya haɗa su shikenan, in an samu gabar da za a yi haka fanima, idan ba a samu ba a, amma shi haka yi akan su shugaba Abdullahi Balalau saboda zalunci, saboda zalunci, saboda zalunci. Wallahi haka ya faɗa, yi ta maganganu akai. Ina da clip ɗin yanzu haka, yana cikin abubuwan da na tattara. To duk abin da haka kuma ɗan shi'a ya wanke kafa ya zo kan kujerarsa ta majalisinsa ta cikin masallacinsa ya zaunar da shi. Wannan duka fa an yi, amma duka za su tsallake nashi kamar ba a yi ba, kamar ba a yi ba. Sai a zo menene na waɗansu shine aibi. Ashe kenan ba wannan ɗaukan hoton ba ne, ba wai ina cewa daidai ba ne, a'a, ina faɗar yadda ya kamata a mu'amalanci juna da lutsufi Allah maɗaukakin sarki ya siffanta mana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. Gabar da nake ishara kanta, Allah ya siffanta sahabbansa ya ce ruhama'u bainahum. Ahlus sunna haka ake so ku zama. Kar ku zamanto 'yan daɗi raddi. Abun da ya kamata a gyara shi ta ƙasa ku zo ku fantsama shi a sama. To yaushe za ku kalubalanci 'yan bidiya? Shikenan waɗannan waɗanda ake gani a matsayin magadansa sai suka gaje shi akan waɗannan kusakuran. To dukkanin kuwa malamin da ya rasu ya bar wani kuskure, wannan kuskuren ya tashi daga kuskure ya koma manhaji, ya koma abin da za a kusanci Allah da shi, to wajibi ne a fito a gaya mutane cewa wannan kuskure ne. Wajibi ne a fito a gaya mutane wannan kuskure ne. Wannan ba wajibi ne, ba wai zaɓi ba ne, wallahi wajibi ne. Shikenan aka koma ana wato ainihin shagaltuwa da iya abin da wato ahlus sunna suke. Yau ka duba ka gani, kusan mafiya yawa kana iya cewa kaso 80 zuwa sama cikin 100 na duk wani abin da zai faru marar daɗi na ɗan samun misunderstanding, na samun rashin jituwa tsakanin ahlus sunna, wanda ina yawan maimaitawa dan ni da kai mun ce mu ahlus sunna ne, bai lizinta cewa ba za mu taɓa samun saɓani ba. To ka je ka duba ka gani, lailan wa nahara bincike suke ina aka samu wani ahlus sunna ya faɗi wata magana akan wani, sai a zo a posta akan shafukan su, ayi wani editing, ayi wani rubutu. Wani lokaci in ka kalli title din ma, in ka shiga ma abin da zaka samu bai kai hakan ba. Saboda menene? Saboda wato ainihin in tusibuka hasanatun tasuhum wa in tusibuka musibatun, a ba ita ba. Laqad ibtaghaw alfitnata min qablu wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqq wa qad zahara al-amru wa hum kanu. Saboda kawai suna menene, yatarabbasuna bikum, suna jiran mummunan abu ya same ku. A da fa ire-iren waɗannan bidiyoyin da kake gani na a bayyana wani saɓani ko wani abu da yake tsakanin tafiyar sunna, wallahi a fejukan 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a za ka gansu. Amma yau kusan in ka dubi abin da yake gudana a cikin fejukansu, mabiya Dr. Idris, kai ka sani sai dai 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa su kwafa a wurinsu. That means kenan aikin da 'yan ɗariƙa kuke yi ku bari mu za mu muku. Ba shi ba ne? Aikin da 'yan shi'a kuke ku bari za mu muku. Mun karɓa. Shi ne. To dukkanin mai hankali ya sani, a lokacin da aka wayi gari, ma'aunin da suke auna wa sauran malaman sunna su ma a auna musu da irin wannan ma'aunin. Wani malamin sunna ne za a rage ma mutunci a Najeriya? Wani malamin sunna ne zai saura da mutunci? Babu shi. Babu shi. Saboda menene? Duk waɗannan malaman sunna yanzu ƙoƙari ake a gamsar da mutane cewa ‘yan kwaram ne, ko ba sa raddi, ko ba sa kaza, ko ba sa kaza. To duk abin da aka hukunta su da shi ɗin, ilzamin sa malamin su shi ma yana da irin wannan. To shi ma idan aka lizintawa, to dan Allah waye ita sunnan waye take da? Waye take da? Waye take da? To shikenan. Shikenan. Waɗansu da yawa ba san abubuwan da suka faru ba. Wallahi waɗansu da yawa ba san abubuwan ma da suka faru a ƙasa ba. Saboda mu mun ɗauka abin ya riga da ya faru ya wuce. To shikenan sai ya zama to kullum abin ci gaba yake. Kullum abin ci gaba yake. To gaba ta ƙarshe da nake son ishara a kanta. Na faɗa muku cewa ba sa fahimtar kowane irin yare in ba na tashanci ba. Maganar yaren ilimi ba sa fahimtarsa. Wannan tun daga malamin su ne, ta yadda malamin su duk wani wanda ya masa raddi na ilimi sai ya fito ya yi kace-kace da shi, ya ci mutuncinsa. A lokacin da yake magana a kansa kai ka zaci ma bai taɓa wani aikin alkhairi ba. Mun buga misali da abin da ya yi wa Dr. Sani. Ka dubi abin da ya yi wa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Kai ka dubi abin da ya yi wa wani matashi ɗan Nijar ɗin nan, Malam waye waye Isa Gaya ɗin nan. Haka za ka gani yana yi wa malaman sunna duk wanda ya masa mu'amala ta ilimi da girmamawa ya fito ya kifar da shi.
Saboda ba a fahimtar yaren ilimi. Su Baffa Hotoro kuma da suka zo suka masa irin yarensa, shikenan sai aka fahimci juna. Su Murtala Asada suka zo suka masa irin, shikenan sai aka zauna lafiya. Haba da Allah. Yaya ahlus sunna za su zama haka? A ce ba za a zauna lafiya ba sai a lokacin da aka aji ilimi, aka zo aka ja balas. To haka mabiyan nasa. Sama da kusan yanzu shekara 2 ake nema ko wani abu makamancin haka. Ban taɓa cewa uffan ba, amma idan wani yayo, idan ta haɗo su da wani, idan za a yi wa wani raddi, hadda ni ake wa raddi, hadda ni ake sakowa. Bari muku misali. Lokacin da Malam Anas Idris ya zo ya biya karatu na ilimi, bai yi mention na sunan kowa ba. Mas'alan hoto. Na rantse da Allah, da aka tashi ci masa mutunci, da aka tashi masa tofin Allah tsine, na rantse da Allah hadda ni aka yi mention. Hadda jiha ta Adamawa, kai, aka yi mention full address. Tare da cewa ni ban taɓa cewa komai ba a wannan lokacin. Ba abin da na taɓa cewa. Saboda su ƙa'ida su ce, duk wanda zai ja baki ya shiru ko ya musu mu'amala ta ilimi ko ya musu nasiha ta hankali, to shikenan wannan a ci uban shi kawai. La'ada waje. Yaushe za ku daidaita? Kai ma ka ari irin nasu harshen. Shi yasa su Alkanawi abin da aka musu kenan. Su Malam Kaki su Ramadan abin da aka musu kenan. Su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, duk wani wanda ya buɗi baki ya yi ishara akan wani zalla, akan wata zalla ko wani kuskure nasu, a ci uban shi kawai, la'ada waje, shine manhajinsu. Ba ma tsoron kowa. Shikenan an mai da sunna hayaniya kawai. To kaga ko ai an samu matsala. A ce wai ilimi ba zai magance matsala ba kuma a tafiyar sunna sai hayaniya, to ai kaga an samu matsala. Wallahi an samu matsala. A ce hayaniya ita ce za ta magance abu. Wallahi thumma tallahi, duk lokacin da ka je kai mas'ala ta ilimi, magana ta ilimi ba ta gamsar da kai, sai a lokacin da aka dake ka la'ada waje ne, to ka gane cewa kai da jaki baka da bambanci. Yanzu ba ina mentioning na kowa ba. Yanzu ina magana ne akan ka'ida ce, wallahi duk lokacin da ka ji ilimi ya kasa gamsar da kai, ilimi ya kasa saisaita ka, sai wato zafi da hayaniya da mujazafa, wallahi kai da jaki ba ku da bambanci. Jaki ne sai da duka kawai. In za ka lallaɓe shi tutsu zai maka. Allah sauwaƙe. Gaba ta ƙarshe da nake son yi ishara a kanta. Ba na gida yanzu haka, sai dai insha Allah ta'ala ƙariban zan koma gida. Wanda saufa tadari idan kashafa al-ghubaru a farusun tahtaka am himaru. A 'yan kwanakin nan da yake bana bibiya sosai, ashe ban sani ba. Daman galibi duk lokacin da suka tasa malaman sunna a gaba da cin mutunci da kaza da kaza, to lokacin da nake kula su. Idan suka kame in shiru, don daman ni ina da ayyukan yi, abubuwan da suke a gabanmu sun fi ƙarfinmu. Ba son mu ba ne, darura ce, ad-darurat tubihu al-mahzurat. To shikenan. Da na kalla sun kasa fahimtar wancan ma'aunin da aka auna musu na ilimi, to menene hukuncin, menene amfanin a ce kuma za a musu raddi, a ce za a yi tsokaci a kansu kuma a auna musu da irin da ma'aunin da suka kasa fahimta? Mutum ne ba yaren da yake ji sai Yorubanci, ka zo ka ce za ka masa raddin ɓannarsa da harshen Hausa. Ba hikima a ciki gaskiya. Shi yasa ni na bi musu ta wannan hanyar. Magana kuma ta ce, a kasa akwai wanda zai ce maka, a dakta ya rasu, ya kamata ya shiru a kansa. A tambaya, shi mutane nawa da suka rasu ya zo ya hau kansu ya maganganun banza da wofi a kansu? Limamin Gwallaga satin da ya rasu ya hau kanshi. Abubakar Giro bayan ya rasu ya hau kanshi. Sheikh Jafar ya yi magana a kansa. Albani Zaria ya yi magana a kansa. Me ya halatta masa magana akan mamata shi ya haramta wa waninsa? Kuma abin da muke yawan maimaita, kuskuren da ya assasa ne, idan da an bar shi a matsayin kuskure, an bar shi a matsayin kuskure, an zo an tinkari wani aikin, shikenan fa wannan an rufe ƙofar fa. An rufe ƙofar. Shi ne fa. To shikenan, a tun da ya rasu, to shikenan sai ya shiru akan kuskuren da aka maida manhaji, ake neman kusantan Allah da shi, ake nuna cewa shi ne kishin sunna. Tun da shi ne kishin sunna, a yi haƙuri mu tafi haka, mu ma mun yi rijista. Mu ma yanzu mun fara raddi, tun da wannan hayaniya ita ce raddi.
Ko ku a'a, hayaniyar a yi ta akan kowa amma banda malamin ku? In akan malamin ku ne ba kishin sunna ba, amma idan akan dukkan wani malamin sunna ne, to shi kishin sunna ne, shi raddi ne. Da wani hankali ake fahimtar wannan? To abin da nake ishara a kansa shine mutane su ƙara gane amfanin rubuce-rubucen da nake a kansu da kuma posting da nake a kansu. Mutane su ƙara gane amfanin haka. Kwanan nan da suka taso lailan wani haran suna wannan rashin mutuncin ga malaman sunna. Ina farawa tun da na fara, dan Allah ku je ku bibi shafin su ku sake gani, akwai posting guda ɗaya da suka sake sun kame. Saboda su ka'ida su, in ba an musu magana da irin wannan yaren ba, su ba sa ji, karatu dai kan ba sa ji. Amma tun da na sake dawowa kuma a kansu, wallahi yanzu ku sake koma ku gani a shafukansu, yanzu sun koma kan yan ɗariku, sun koma kan yan ɗariku, sun koma kan yan bidi'a. To wannan shine abin da muke kiran ku akai ba ku gane ba, ko kuma kuka gane kuka ƙiji. Me yasa yanzu kuka bar abin da kuke na taɓa malaman sunna? Saboda kai an taɓa malamin ku? Saboda an auna muku da irin ma'aunin da kuke aunawa? In ku haka ne, Allah wa dare wallahi. A ce ba abin da za ku fahimta sai irin tashanci irin naku, wallahi Allah wa dare. Wallahi Allah wa dare. To mutane su gane, a je da Allah a bibi shafukan nasu, a sake gani da Allah akwai wannan rashin mutuncin da suke wa malaman sunna a yanzu, babu shi. Yanzu sai kuma na kuma menene, sai kuma na yi shiru na mantar da su, kuma na tafi waɗansu abubuwan da ke gabana, sannan kuma sai a sake dawowa. Saboda menene? Su sun sani idan magana ce madara ta ilimi za su yi wa 'yan bidiyan maraddi, ba waye zai tsaya na sauraron su, saboda hayaniya ce kawai mafiya yawa, mujazafa ce kawai. Ko su 'yan bidiyan kana ganin suna damuwa da su ne? Shi ɗan bidiya ya sani wanda zai buɗe littafi ya karanto, ya faɗi shafi, ya faɗi kaza, shine mai masa illa. Amma wanda zai zo ya zazzage shi, a kai idan zagi ne, in ɗan bidi'a ya fara nashi, kai ba sai an mamanta da kai a duniya ba. Allah sauwake. To da Allah 'yan uwa, wannan assignment ne, da Allah ku koma ku dubi shafukansu. Bayan waɗanda na yi wa ritaya cikin wannan tafiyar, ku koma ku dubi shafukansu. Wallahi tun da na fara wannan posting ne, babu wani kuma posting da aka sake akan malaman sunna. To mu abin da muka ce, mu fa ba mu da fati. Magana muke a kame daga mutuncin malaman sunna. Mu magana muke ta malaman sunnan duka namu ne. Magana muke ta a baiwa sunnar kariya, kada a koma a bayan malami guda ɗaya kawai. A ce shi kaɗai za a tsare wa mutunci. A dukkanin malaman sunnan mu yadda namu ne. Mu yadda taɓa su taɓa mu ne baki ɗaya. Amma su kuma a'a, sun ware nasu, shi kaɗai ne nasu, amma kowa a ci uban shi al'ada waje. To wannan kuma muka ce wato ainihin ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za mu lamunci wannan ba, ba za mu lamunci wannan ba. Shi yasa muke auna musu da ma'aunin da suke auna waɗansunsu, kuma ma'aunin da da shi kaɗai ne suke iya ganewa. Gashi yanzu da na auna musu da wannan ma'aunin, shikenan. Kuma yanzu tunda na ga sun ɗauke, shikenan, ni ma yanzu na ɗauke. Wallahi abin da na himmata ma na, kasan da yawa daga cikin mutane suna cewa me yasa ba a yi lokacin da yake kaza kaza, su ba su ma san yadda aka yi ruwa rana ba. Wallahi da duk waɗancan abubuwan na so in fantsamo su ma kawai, dan da na fahimci ma lokaci ya kai. Bidiyo ɗaya na saki na ce a riƙe min wannan a matsayin ajiya, wanda na koma ne tun farkon lokacin da na fara tattara abubuwan tun 2023, tun shirye-shiryen mukabala da sai na dire har zuwa ga rasuwarsa. Ba wai babu abubuwan ba, akwai su, amma menene maslaha da mafsada muke dubawa. Wallahi ba wanda muke tsoron gwaggwale idanunsa ko zaginsa ko tsinuwarsa ko tahaddinsa ko kaza. Amma menene, mu sunnar ita ce muke dubawa. Wallahi abin da muka sha na wahala a hannun 'yan bidi'a, wallahi ya riga da ya zame mana training inda wallahi duk wanda ya zo kawai sai dai ya shafi inda suka shafa kawai, ba tare da wurin ya riga da ya zama kanta. Wurin ya riga da ya zama kanta. Saboda haka wanda yake tunanin wai zai magance, a'a, hanyar magance matsalan kawai ka musu magana idan kana da ta cewa akan wannan matsalan baka jin daɗi, da Allah su kame daga malaman sunna. Raddi ba wanda ya hana ka raddi, amma raddi kai raddi salafi, raddi kai raddi sunni, raddi kai raddi ilimi, shikenan intahat al-qadiyya. A cikin gidan sunna ba a raddi wa juna.
A cikin tafiyar ka ɗauki Izala Kaduna, na ƙasa ba sa caccakan na sama, ba sa yi ma na sama raddi? Ana yi. Amma da Allah ina aka koma, yaushe aka zo ana bidiyantar da juna ana kaza? Raddi ba shi aka hana ka ba. A'a, wannan mujazafar, wannan rashin mutuncin da sunan raddi. In ku kai, to shikenan. Wa in uttum uduna akan ku, ba faraga muku za mu yau ba, za mu faɗo shegantakar ku. Wannan shine kawai. Da haka mu tsakaninmu da ku, wa billahi alazim, ni har yanzu ina jin su a matsayin yan uwa. Wannan duk abin da zan yi a babin darura ne na a fahimtar da mutane fa inda aka dosa. Fakewa ake da sunna, fakewa ake da raddi, fakewa ake da abubuwa masu kyau, amma ana ƙoƙarin menene? Ana ƙoƙarin rusa sunnar, ana ƙoƙarin rusa malaman sunnan, ana ƙoƙarin iskaɗin su baki ɗaya. To wannan kuma ba zai yi ba. Yadda 'yan bid'a suke zuwa su fake da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai saboda lalaci kana Ahlus sunna ka fake kai ma da sunna da raddi, ka shimfiɗa taka ɓannan ka rusa mutunci masu mutunci. A'a, a'a, za mu auna maka da irin ma'aunin da ka auna, tunda ka kasa fahimtar ma'aunin ilimi. Dan idan da suna fahimtar ma'auni na ilimi, da waɗancan malaman abin da suka musu da ya zamanto wa'azi a gare su da sun gyara, amma jafa'i da rashin mutunci suka fito suka musu, wanda ma ba da su ma yake ba, abin da suka masa kenan. To kaga ba amfanin a ta tsalle ana dawowa inda aka tashi. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim yake cewa a cikin littafinsa Sawa'iqul Mursala, idza izdawaja takallumu bil batili was-sukutu an bayanil haqqi tawallada min bainihima jahalul haqqi wa idlalul khalqi. A duk lokacin da ya zamanto ana ta magana, maganar da take ba daidai ba, ana ainihin mummurguɗa waɗansu abubuwa, sannan kuma aka yi shiru ba a yi bayanin gaskiya ba, to a wannan lokacin mutane za su, wato halittu za su wayi gari cikin jahiltar gaskiya. Tawallada min bainihima jahalul haqqi wa idlalul khalqi, mutane sai su bata, su kasa gane ina ne gaskiya take. Mutane nan suka fara ruduwar cewa da waɗannan abubuwan da suke, har ma wanda ba sa cikin tafiya. Saboda ka'ida ce, hina sakata ahlul haqqi anil batil tawahhama ahlul batil annahum ala haqqi. Wannan shine gaskiya. Shi yasa wallahi bamu da wato kaikayi a zuciyarmu da kowane irin Ahlus sunna, da su ɗin da sauran malaman sunna duk namu ne. Burinmu da fatanmu duka a zo a gyara, a zo a yi wa sunnar hidima. Amma magana a koma a ware wani malami guda ɗaya a ce alwala wal bara'u duka a kansa za a gina, sauran malaman a ci ubansu la'ada waje, a musu mu'amala ba irin yadda Ahlus sunna magabata suke mu'amalanta junansu ba, wannan ba daidai ba ne. Har ya zamanto an ba wa 'yan bid'a dama, an buɗe musu baki suna istidlali da maganganun da kuke yi, wallahi wannan ba zai yi, wallahi wannan ba zai yi. Kuma ina yawan maimaita, na rantse da Allah yau ɗin nan idan suka kame shi kenan har zuwa ga tashin kiyama, wallahi ba wanda zai sake magana a kansu, ba wanda zai sake magana akan wani na ma inda yana da alaka da shi ba zai magana akan su ba, ballantana ne. Allah sauwake. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Fassalamu.